A ranar 27 ga watan Fabrairun 2026, mafi haɗarin takardu a tarihin siyasar Amurka suna gab da fashewa. Takardun Epstein, shafuka miliyan 3, bidiyo 2,000, hotuna 180,000, daga ƙarshe sun zama na jama'a. An fara kama mutane, wani ɗan sarautar Birtaniya, tsohon jakadan Birtaniya a Amurka, manyan mutane masu iko suna faɗowa ɗaya bayan ɗaya, sai kuma bama-bamai suka fara sauka a Iran. A cikin sa'o'i 48 kacal, labarin Epstein ya ɓace daga dukkanin kanun labarai, talabijin da binciken da ke trending. Shin haɗari ne ko shiri ne da aka tsara? A yau za mu shimfiɗa jadawalin abubuwa dalla-dalla domin ka yanke hukunci da kanka. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta bayyana tambayoyin FBI, shaidun da ke zargin aikata laifukan lalata da suka haɗa da wani shugaban Amurka mai ci a kan mulki yanzu haka. Ba jita-jita ba ne, takardun FBI ne kai tsaye. Takardun da ma'aikatar shari'ar ta ɓoye daga jama'a a baya ba bisa ƙa'ida ba. Tasirin ya bazu a duniya. An kama Prince Andrew, an kama Peter Mandelson, tsohon jakadan Birtaniya a Amurka, tsohon Firaministan Isra'ila Ehud Barak ya shiga bincike mai tsauri, ministan kasuwanci Howard Lutnick an gayyace shi ya bayar da shaida a majalisa. Har ma da dangin Clinton, a karon farko a tarihin Amurka an tilasta musu bayar da shaida a majalisa. Bill Clinton ya zauna a gaban majalisa na tsawon awanni 6, Hillary Clinton ma haka, awa 6. Wannan ba labari ne mai rauni ba, wannan guguwar siyasa ce ta maki na biyar, kuma tana ƙara muni. A ranar 30 ga watan Janairun 2026 an fitar da ƙarin shafuka miliyan 3. Ranar 18 ga watan Fabrairu an kama Prince Andrew. 26 ga watan Fabrairu Hillary Clinton ta bayar da shaida. 27 ga watan Fabrairu Bill Clinton ya bayar da shaida. 3 ga watan Maris Lutnick ya amince zai bayar da shaida. Kowane mako wani sabon abu yana faɗowa. Sai kuma a ranar 28 ga watan Fabrairun 2026 Amurka da Isra'ila suka kai hari kan Iran. A nan ne wannan ya daina zama nazari, ya koma hujja. Bayanan Google Trends, lissafi na gaske, ba ra'ayi ba. Binciken takardun Epstein ya kai kololuwa a ƙarshen Fabrairun 2026, sai da ya mamaye hankalin duniya. Amma da zarar yaƙi ya fara, cikin kwanaki kaɗan binciken ya rushe ƙasa warwas. A ilimin siyasa akwai suna ga wannan, diversionary war theory. Ra'ayin yana da sauƙi: shugabannin da ke fuskantar rikicin cikin gida ko fallasa sirri sukan juyawa zuwa yaƙi a waje domin sauya hankalin jama'a. Joe Rogan ya faɗa a sarari, da zarar an saki takardun Epstein, za mu shiga yaƙi da Iran. Hanya ce ta sa mutane su daina magana kan wasu abubuwa. An kawo misalin haka daga tarihi. A shekarar 1998, lokacin da badakalar Monica Lewinsky ta kai ƙololuwa, Bill Clinton ya ba da umarnin kai hare-hare kan Iraq. Wannan tsari ba sabon abu ba ne. Wani tsohon jami'in diflomasiyyar Isra'ila ya shaidawa Al Jazeera cewa lokacin harin Iran ya fi dangantaka da siyasar cikin gida a Amurka da ma Isra'ila fiye da dalilai na tsaro. Ya ce, idan ka duba Google, binciken Epstein ya faɗi ƙwarai tun da yaƙin ya fara. Wato, na ɗan lokaci tsarin yana aiki, ya mamaye lokacin majalisa, ya mamaye kafofin watsa labarai, maganar da aka ɓoye an faɗe ta a fili. Wani farfesa na harkokin ƙasa da ƙasa ya ƙara da cewa babban dalilin hare-haren shine hana cikakken fallasar takardun Epstein. Kuɗin yaƙin dala miliyan 900 zuwa biliyan 1 a rana. Kamfanoni bakwai ne na duniya ke ɗaukar nauyin, duk a fannin man fetur. Don haka tambaya ita ce, wa ke cin riba daga yaƙin tekun Farisa? Duk kuɗi za ka gano gaskiya. Yanzu mu kalli mutumin da ke tsakiya, Donald Trump. A kamfen ɗinsa na 2026 ya yi alkawari cewa zan saki takardun Epstein. Amma me ya faru? Ma'aikatar shari'arsa ta wuce lokacin doka ba tare da cikakken saki ba. Daga baya suka sake fitar da tsoffin takardu, amma wannan karon sun sake ɓoye sunansa. Suka ce aikin ya ƙare, duk da cewar har yanzu akwai miliyoyin shafuka da za a iya fitarwa. Lokacin da 'yan jam'iyyarsa suka nemi ƙarin bayani, Trump ya ce da su, ku daina magana akan Epstein. Ya kira shi farautar boka kawai. Wani mutum da ya yi alƙawarin fallasa gaskiya yanzu yana kiran neman gaskiyar da farautar boka.
A gefe guda kuma, ministan shari'a Pam Bondi ta ce akwai jerin sunayen abokan Epstein a kan teburinta, daga baya kuma ta musanta hakan. Trump ya kore ta a 2026 saboda yadda ta tafiyar da lamarin. Wani ɗan majalisa ya ce yayin da ake kai hare-hare Iran, bama-bamai ba za su goge takardun Epstein ba. Me wannan yake nuna maka? Yaƙi ba gogewa ba ne. Har yanzu akwai abubuwan da suka ɓace. Har shafuka miliyan 6 za a iya fitarwa, amma an tsaya a miliyan 3.5, wato kusan miliyan 2.5 har yanzu a ɓoye suke. Har ma akwai shafuka 37 na muhimman shaidu da suka ɓace gaba ɗaya. Wani kuskure ya bayyana gaskiya. An gano cewa ana iya kwafe takardun da aka ɓoye a wasu takardun. Abin da aka gani: zargi daga FBI cewa Trump ya ga yadda aka kashe jariri na wata yarinya 'yar shekaru 13 da aka yi safararta. Ba a tabbatar ba, amma yana cikin takardar FBI, kuma an ɓoye shi. Doka ta ce a ɓoye shi ne kawai don kare waɗanda aka cuta, amma abin da aka yi ya wuce haka. Bari mu haɗa komai. Lokaci ya wuce ba a fitar da komai ba, an saki takardu a hankali, an fara kama mutane, an matsa lamba sosai, sai kuma yaƙi ya fara. Yayin da duniya ke kallon Tehran na ƙonewa, takardu mafi muni sun fito, amma ba a kula da su ba. Sha'awar jama'a ta faɗi da kashi 95 cikin 100 cikin mako guda, kashi 6 ne kawai suka gamsu da yadda aka saki takardun. Yawancin mutane suna ganin gwamnati na ɓoye gaskiya, kuma yanzu wannan gwamnati ce ke jagorantar yaƙi. Idan wannan don adalci ne, ba za a jinkirta ba. Idan don gaskiya ne, ba za a sake ɓoye sunayensu ba. Idan don kare waɗanda aka cuta ne, ba za a saki takardun ta hanyar da ta karya sirrinsu ba. Babban kanun labarin ya ce, Amurka ta shiga yaƙi, amma labarin gaskiya shine an binne mafi girman badakalar siyasa da bama-bamai. Idan wannan bidiyo ya sa ka tunani, ka raba shi. Algorithm na ɓoye irin wannan bayani, kai ne hanyar yaɗawa. Me kake tunanin yana cikin wayancan shafuka miliyan 2.5 da suka ɓoye? Rubuta ra'ayinka a shafin sharhi.